Ba nan kawai, duk duniya ittifaƙan tun bayan wucewar sahabbai da tabi'ai, wanda suka riƙe musulunci su ne 'yan ɗariƙa. Wannan ko an so ko an ki, ko kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa, gaskiya kenan, saboda tarihi ya rubuta. 'Yan ɗariƙan Naqshbandiya da ɗariƙan Arusiya da makamantansu su suka samar da daular musulunci ta Turkiya ta duniya baki ɗaya, 'yan ɗariƙa ne. 'Yan ɗariƙan Tijjaniya su suka samar da gwamnatin Futa Toro da Futa Jalo a yammacin Afirka da irin su Ghana da sauransu. Tijjaniya, Umar Futi, su suka samar da wannan gwamnatin. 'Yan ɗariƙar Sunusiya suka samar da irin su Libya, su Marrakesh da irin wannan wuraren, su suka samar da su da manya-manyan malamai irin wannan. 'Yan ɗariƙan wace ɗariƙa ne kuma a wajejen Chechnya ɗin suka samar da wani ko Muhammad Mahdi sunansa shi ma ake masa laƙabi, su ne suka samar da gwamnatin Chechnya ta musulunci a wancan lokacin. 'Yan ɗariƙan Tijjaniya su suka samar da gwamnatin Sudan ƙarƙashin Muhammad ibn Ahmad al-Mahdi. Ɗan ɗariƙar Ƙadiriya su suka samar da gwamnatin arewacin Najeriya ta musulunci, su ne limamai, su ne sarakuna, su ne malamai a makarantu da zauruka da sauransu. Ya za a yi ya zama ba a maimaita irin wannan ba, a shiga a lalata su, a haɗa su faɗa da rigima, a manta da magana jihadi, a manta da magana kawo daular musulunci? Shine fa abin da ke faruwa, amma lalata ɗariƙa.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato ‘yan uwa, wannan magana da kuka ji babu komai a cikin ta face tsantsar gaskiya zallarta. In ba ku manta ba, masu bina a saha ta Facebook, ina yin wani rubutu a wanda ya nemi shi taken manuniya. Ko da shi wannan rubutun na keɓance shi ne da ɗariƙan Tijjaniya da Faida, amma inda nake so na je, in ba ku manta ba, ina kashi na huɗu, na yi maganar musulunci da tajdidi a ciki. A in ba ku inda nake so na je shine inda wannan malamin ya tattare ma'anar dukkanta ya faɗa mana cikin sauƙi. Na tabbata ba ya yi magana ba ne akan matsayin aƙidarsa, ni ma kuma yanzu ba ina yin magana ba ne akan matsayin aƙida Tijjaniya ko Shi'a ko iza, a'a, magana ake ta musulunci. Kuma abin da ya faɗa babu komai sai gaskiya, kuma tsantsar abin da ake kai ne ya faɗa. Dama babu wanda yake beyond, yake sama da tunanin masu ƙulle-ƙullen nan, Yahuda da Turawa da 'yan barandansu, sai dai Ahlul Baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu komai a cikin wannan maganar tasa, wallahi al'azim, face gaskiya. Kuma gashi abin da ake faɗa ɗin ya zo ya same mu. Yanzu ba mu da aiki sai rigima da juna. Mun manta abin da forefathers namu suka yi. Ba wasa suka yi ba, magana aka yi ta tajdidin musulunci. Ina faɗa, wanda ya san ni yake bin wasu lakcoci na, ina faɗa ina cewa tun daga Maghrib, lokacin ba a san America ba, har Chechnya, duk wanda ya tajdidin musulunci sufi ne. Yau ga wani yana tabbatarwa. To amma yanzu yau me ake nufi? Yanzu abin da ya faɗa ɗin na cewa ana so a ɓata al'amari, a gwara kanmu, duk wannan an yi, ana so a ma ɓata ɗariƙar, wanda shine rubutun da nake yi game da Faida da Tijjaniya. A ɓata image ɗin, a manta da jihadi, a manta da tabbatar da musulunci, a manta da mayar da abu gurin ahalin shi, shine Ahlul Bait Rasulullah. To wallahi ƴan uwa, wannan magana ta ishe mu izina. Mu koma mu kalli me magabatan mu suka yi, mu ɗabbaka irin abin da suka yi, don shine tsiran mu, shine zaman lafiyar mu. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya ɗaga tutar musulunci da musulmai, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'assalam.